Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa ya tashi lafiya. So ina waɗanda suke mining a cikin Satoshi App? So yanzu haka Satoshi App sun fito da wani sabon airdrop ɗin shi ma da ake mining a cikin application na Satoshi. So idan ka san baka da wannan application, akwai link a cikin description na wannan bidiyo, so ka shiga ka yi register, ka ɗauko application na Satoshi ka fara mining, saboda mining ɗinsu suna kawo mining masu kyau sosai. Sannan kuma muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne, ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan ya yi mana liking, hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai, mun gode. So idan ka shiga ka yi registration na application ɗinka na Satoshi, zai fito kamar haka. Za ku ga akwai mining da muke yi wanda za ku ga ga sunansa nan wani OTC, to shi ake yi yanzu. So sabon da suka sa, idan ka zo nan ƙasa, ga wani guri nan da aka rubuta project. So a wajen project ɗin nan, bari na yi claiming ɗin wannan, na yi claiming saboda na ga ya ɗan taru. So a nan ƙasa wajen abubuwan nan na ƙasa, za ku ga ga wajen da aka rubuta project, so kawai sai ka taɓa shi. So a nan za ka ga project project da ake yi. Kun ga wannan na ƙasan shine OT CTO ɗin nan da ake so. A nan sama za ku ga an rubuta wani Heaven One. So wannan shine sabon da suka fitar, wanda in ka taɓa nan daidai tsakiyarsa, so zai buɗe maka wato dukkan information akan wannan airdrop ɗin. So za ku ga gashi nan, za ku ga wannan duk bayanai ne akan wannan sabon airdrop ɗin da za mu yi participating yanzu. So kawai idan kana so ka yi participating a cikinsa, sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta "participate in airdrop", kawai sai ka taɓa shi, shikenan zai rubuta ma "successfully participated in the airdrop". So shikenan, ka riga ka yi participating. So da ka gama ka yo baya, za ka ga ya fito a kusa da wannan CTO ɗin da muke yi. So amma yanzu bai kammala fitowa ba tukunna, amma zai fito zuwa anjima na sani insha Allahu. So sannan kuma kun san wannan Satoshi App ɗin ba sa wannan, in suka saki airdrop, so akwai limit da suke buƙata na mutane. So dole sai mutum ya hanzarta, saboda wani lokacin suna sa adadin mutane da suke so su yi participating. So da wannan mutanen sun gama participating a ciki, shikenan. Allah ya ba mu sa'a.